الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Karanta aya in kuntunna turidina Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau ranar Juma'a, 2 ga watan 1, watan Januwari, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam in sahha 2026, wanda ya daidai da 12 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Gama wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tunawa da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke kan titin na Gwamatse a nan unguwar Rimi GRA Kaduna, a jihar Kaduna, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Munasaba na walimar auren ‘yarmu kuma ƙanwarmu Maimunatu Abdullahi Gwagwarmaya tare da angonta Malam Sulaiman, wanda za a ɗaura wannan aure gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu, in Allah ya sa muna masu rayuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa sama'atu Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya.
Amin.
Allah ya ji kan babban malaminsa Fadilatu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi.
Amin.
Muna ƙara addu'a ga jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, shi ma da mataimakinsa Fadilatu Sheikh Talhat Abubakar Kantana, da shugaban ƙungiya da daraktan agaji da sauran shugabanninmu na jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu, Allah ka haɗa mu gidan aljanna.
Amin.
Muna ƙara addu'a ga Malam Abdullahi Gwagwarmaya, mahaifin Maimuna, Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya sa yana aljanna.
Amin.
Allah ya yafe masa kurakuransa.
Amin.
Malam Shu'aibu Idris, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya yi masa rahama. Allah ya sa yana aljanna. Malam Umar Yabo, Allah ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa su na aljanna.
Amin.
Yan uwa, mutum ya yi aikin alkhairi gwargwadon abin da zai iya lokacin da yake rayuwa. Ko ka mutu, Allah subhanahu wata'ala ba zai tozarta zuriyarka ba. Nassin Alqur'ani, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cikin Suratul Kahfi dangane da mutumin da zai aikin alkhairi, ko yana raye ko ya mutu, Allah ya yi alkawari ba zai tozarta zuriyarsa ba. Wa ammal jidaru fa kana
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما.
Wa kana abuhuma salihan.
وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
Wa ma fa'altuhu.
وما فعلته عن أمري.
Zalika tawilu.
ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Tafiyar Annabi Musa da malaminsa. Kissar tana da tsayi, amma za mu ɗauki wannan ta ƙarshe. Wa ammal jidaru, Allah ta ba kaga wannan katangar, fa kana li gulamaini yatimaini, ta kasance to su marayu ne guda biyu, fil Madinati, a cikin gari. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙarƙashin wannan katanga akwai taskar arzikinsu. Abin da yasa kaga Allah ya turo ni in tsare wannan katanga, wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin kirki ne.
That's amazing.
Iya fahimta ta da kuma iya sani na da bana Abdullahi Gwagwarmaya, wallahi mutumin kirki.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ko mun ki ko mun so ko ba mu zo waliman nan ba, wallahi sai Allah ya turo wasu sun zo sun yi ta. Wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin kirki ne.
Salih.
Duk inda za a tafi wa'azi tare da Malam Abdullahi Gwagwarmaya ake tafiya. Ya je da gangan jikinsa, ya tafi da dukiyarsa, ya tafi da iyalansa. Wannan ne dalilin da yasa Allah ya turo annabin Allah da malamin annabin Allah su zo su tashi wannan katanga. Wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma. Ubangiji yana nufin wato ya ga cikar ƙarfin ƴaƴan wannan marayu, ƴaƴan wannan marigayi. Wa yasakhrija kanzahuma, kuma Allah ya fitar musu da taskar arzikinsu, rahmatan min rabbik. Wannan rahama ce daga gurin Ubangiji. Ya ce ma fa'altuhu an amri, ni ban aikata wannan a karan kaina ba. Zalika tawilu ma lam tas sai alayhi sabara.
Ya alaihi.
Wannan shine fassarar abin da ka gagara haƙurin tafiya tare da ni. Ku saurara ku ji Suratul Baqara. Suratul Baqara da ake faɗin Suratul Baqara ka cokar ɗinta, tsaya ku ji sababin nuzul ɗinta. Banu Isra'il an yi wani mai kuɗi attajiri, wanda attajiri bai taɓa haihuwa ba. To ‘yan uwan shi duk sun ƙosa ya mutu a raba musu gado. Kuma irin waɗannan mutane kun san tsawon rai ne Allah ya musu. Wani ya gagar haƙuri ana ramma, ya je ya shaƙe shi da daddare ya kashe shi. Ya ɗauki gawar a gidansa, a anguwarsa, ya kai wata anguwa ya jefar da gawar. Aka tashi da safe, can anguwar ana inna lillahi an tsinci gawa, nan kuma ana cewa an nemi wane an rasa. Can sai labari ya zo cewa ai an tsinci wata gawa a wata anguwa. Daga nan sai rigima ta kaure. Yan uwan wannan mutumin da mutanen anguwa suka ce ba su yadda ba, yan wancan anguwan su suka kashe musu Alhaji, su suka kashe musu dan uwa. Sai rigima ta kaure, aka zo wurin Annabi Musa. Bayan an zo wurin Annabi Musa, shine Allah yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha.
قال موسى لقومه.
Wa idh qala Musa liqaumihi.
وإذ قال موسى لقومه.
Inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara.
إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Me suke cewa?
قالوا أتتخذنا هزوا؟
Qala a'udhu billahi.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Allah ya ce wa idh qala Musa liqaumihi, ka ambata lokacin da Annabi Musa yake gaya wa mutanensa, inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, Allah ya umarce ku da ku je ku yanka saniya. Su sun kawo mai ƙara an kashe musu dan uwa, shi kuma ya ce Allah ya ce inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, Allah ya umarce ku ku je ku yanka saniya. Qalu, sai suka ce a tattakhizuna huzwa, zaka riƙe mu abin izgili? Qala, sai Annabi Musa ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilina, ina neman tsarin Allah da kar in zamo cikin waɗanda suke jahilai. Qala ud'u lana rabbaka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك.
Faf'alu.
فافعلوا ما تؤمرون.
Mutanen da aka ce su je su yanka saniya, to yawan tambaya masifa ne.
Qalu ud'u lana rabbaka, suka ce Annabi Musa, ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hi, ya gaya mana wace irin saniya za mu yanka. Qala, sai Annabi Musa ya ce, innahum yaquluna aqala Innahu yaqulu, Allah yana cewa Baka innaha baqaratun, saniyar da za ku yanka, safra
إنه يقول. إنها بقرة. لا فارض.
La faridun wala bikirun, wacce ba tsohuwa ba kuma ba budurwa ba, awanun baina zalika, tsaka tsaki. Me ake buƙata? Faf'alu ma tu'maruna, ku je ku aikata abin da aka umarce ku. Kafiya ta mutanen nan suka ƙara cewa qalu lana rabbaka.
ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها.
Tasurrun nazirin.
فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, suka ce wa Annabi Musa, ka roƙa mana Ubangiji ya bayyana mana wace kalar saniya za mu yanka. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra. Shi Annabi Musa ya ce musu, ku je, saniyar da za ku yanka safra, mai fatsi-fatsi ce, faqi'un launuha, wata cikakken launinta, tasurrun nazirina, tana sanya masu kallo farin ciki. Ya wato kalan gold kenan a kalan saniyar kenan. Me suka ƙara cewa?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا.
Wa inna insha Allah.
وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu ud'u lana rabbaka, suka ce ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana wace irin saniya ce. Innal baqara tashaba alaina, duka mu saniya tana kamanceceniya da juna. Wa inna insha Allah la muhtaduna, kuma mu da yardar Allah za mu zamo cikin shiryayyu. Me ya faru, ala ramma?
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث.
Na'am.
مسلمة لا شية فيها.
Qalu al'ana jita bil haqq.
قالوا الآن جئت بالحق.
Yace musu
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, qala innahu yaqulu innaha baqaratun. Annabi Musa ya ce da su, wannan saniyar da za ku yanka, la zalulun tusiru larba, Ba wahalalliya bace.
Ba wahalalliya. Ta aiki.
Wato ba ta aikin gona, ba ta aikin ƙasa, wala tasqil harsa, ba a shayar da ita ruwa, wato ba a shayar da ruwa da ita.
Ba a shayar da
Kai musallamatun lashi ya tafiya.
Cikakkiya.
Cikakkiyar dabba ce.
Ba wani kala.
Ba wani kala.
Jikinta sai wannan.
A jikinta sai wannan kalar, ba mai kala iri daban-daban ba. Musallamatun lashi ya tafiya. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, suka ce to yanzu ka zo mana da gaskiya. Shi ko Annabi Musa ya ce fazbahuha, ku je ku yanka ta, wa ma kadu yaf'aluna.
Fa zabahuha.
Fa zabahuha, suka yanka saniyar, wa ma kadu yaf'alun.
Kamar ba za su
Wato da kamar ba za su yanka ba. To menene bayanin da nake so in fitar mana? Ita wannan saniyar, wani bawan Allah, shi ma mutumin kirki, ya wa Allah aikin abin da zai iya yi a rayuwarsa. To yaran shi ƙanana ne, kuma duk duniya ba abin da ya mallaka sai wannan saniyar guda ɗaya. Da tsufa da ciwo ya kama shi, yaransa ba za su iya kiwon wannan saniyar ba. Shi kuma iya abin da ya mallaka kenan. Kawai mutumin nan sai ya alwala, ya nafila raka'a biyu, ya tafi dokar daji, ya ce ya Allah, aikin da ka sani na yi iya abin da zan iya. Allah, ajali ya zo mini. Allah, ba abin da na mallaka sai wannan saniyar. Allah, ga ijiyar saniyar nan na baka. Ya Allah, idan ‘ya'yana sun taso za su zo su ansa a wurinka. Kawai ya saki saniya ya dawo gida. Ya gaya wa matarsa in yaransa sun taso suna da wata buƙatuwa da ta kama su, to a samu wani ya nafila raka'a biyu, ya tafi gabas, ya ce ya Allah, amanar da babanmu ya baka mun zo mu ansa. Ya koje ya nafila raka'a biyu, ya ce ya Allah, amanar da babanmu ya baka mun zo amsa. Burum, sai ga saniya a gabansu. Suka dawo da saniya gida. To kuma wannan saniyar, wancan mutumin da 'Yan uwan shi suka kai ƙara wurin Annabi Musa, an kashe musu ɗan uwa. An kashe musu ɗan uwa. Saniyar da Annabi Musa ya ce yanka, kaf Banu Isra'ila ba irin wannan saniyar sai ta wa'innan marayu.
Ƙwarai da gaske.
Aka zo kuɗin saniya nawa? Allah yana so ya fitar da marayu cikin ƙangin wahala. Annabi Musa ce kuɗin wannan saniyar ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Za a yanka sar, idan aka yanka za a feɗe, idan aka feɗe za a cire fatar saniyar a ije a gefe ɗaya, a yi ta ebo zinare, sai an cika wannan fatar da zinare, shi ne kuɗin wannan saniya. Allah ya yanke wa marayu wahala. To a daidai wannan gaba ina so ku sani, duk wanda ba ta so Allah ya wulaƙanta 'ya'yanta bayan ta mutu, yanzu da take da rai kar ta wulaƙanta 'ya'yan wasu. Duk wacce ba ta so 'ya'yanta su tozarta bayan ta mutu, yanzu da kike da rai kakki ban marayu 'yan uwanki su tozarta. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Me za su yi? Allah ya ce wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Ay allazina law taraku min khalfihim, waɗanda suka bar 'ya'yansu zurriyatan dha'afan, zuriya masu rauni, khafu alaihim.
Yakhsha, su ji tsoro.
Wal yakhsha, Allah ya ce su ji tsoro, khafu alaihim, tsoron da suke jin halin da 'ya'yansu za su kasance bayan mutuwarsu. To fal yattaqullaha, yanzu da suke da su ji tsoron Allah. Yake ta mutu, to yi iyayen ki kirki 'ya'yanta, ko da ba sa gidanki, ko da ba sa hannunki, lokaci bayan lokaci aike yi musu, taka da kanki je ki duba su. Ƙananan yara, tattaro kayansu ki wanke wuni guda ki dawo gida. Idan kin mutu Allah ba zai wulaƙanta zuriyar ki ba.
Gaskiya ne.
A nan unguwar Rimi rashin da muka yi, wallahi tallahi sai dai Allah subhanahu wataala mai mantar da bawa. Amma duk jagororinmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah subhanahu wataala ya anshi rayuwarsu. Jajirtattu irin su Malam Shu'aibu Idris, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
Irin su Malam Umar Yabo, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Irin su dan masanin tafiyau, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Irin su Malam Abdullahi Gwagwarmaya, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Ladanin wannan masallacin Malam Abubakar, Allah ya gafarta masa. Wallahi idan muka fara lissafo muku mutanen da aka fara aikin nan da su, yau sun koma ga Allah, wallahi walimar ba za ta yi.
Gaskiya ne.
Ina faɗi da babban murya, ko da ba mu zo wannan walimar ba, wallahi sai Allah ya kawo su.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka dole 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 ne a kanmu duba marayun da ke tare da mu, don mu maran da ba mu Allah ya duba.
Ƙwarai da gaske.
Maimuna, Allah ya rufa miki asiri, tana ina? Maimuna, Allah ya miki gyaɗan dogo.
Ya take.
Maimuna, Allah subhanahu wataala ya suturta ki. Ga 'yan mata nan waɗanda babansu ke raye, Allah bai kawo musu miji ba. Jama'a, wannan yadda ce tawa?
Da Allah.
Ba kuma ansa ba.
Allah.
Maimuna, wasu na nan kyawawa ne kamar su suka yi kansu, Allah bai ba su mijin aure ba. Maimuna, wasu suna nan sun yi digiri, sun yi digirgir, amma suna nan sun yi kwantai, sun yi kwabaso, sun yi bandaro, ba su samu shiga ba. Maimuna, wasu suna nan 'yan kwalisa ne, in tafiya da murya da kyau da tsari da diri na sa ya aure, wallahi na tsara su da ke lokaci bai ba, suna nan a Maimuna, Allah ya rufa asiri. A sa shekara a su da muke sallar jana'iza, wasu da su aka buɗe sabuwar shekarar, amma satin farko ba su yi ba.
Ya Allah.
Ke Allah ya rufa miki asiri na Allah ya nuna miki aurenki, to ki ji tsoron Allah, ki gode ma Allah bisa wannan ni'imar da Allah ya miki, ya baki miji lokacin da mazaje ke da wahala. Ta dalilin wannan godiyar, duk wata azaba, duk wata masifa sai Allah ya ɗauke ki. Ma ya fa'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum.
كان الله شاكرا عليما.
Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Annabi ya ce ajaban li amril mu'min in amrahu kulluhu khair. Abun mamaki dangane da al'amarin mumini, shi mumini al'amarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. In asabatu sarra'a shakara fa kana khairan la. Idan abun farin ciki ya samai sai ya gode ma Allah, wannan godiyar sai ta zama alkhairi a gare shi. Wani asabatu darra, idan wata masifa ko wata cuta ta same shi, sabara fa kana khairan la, sai ya haƙuri, wannan haƙurin sai ya zama alkhairi a gare shi. Maimuna, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Wace riba Allah zai ci? Kin gode ma Allah, Allah ya miki azaba. Kin yi imani da Allah, wa kana Allahu shakiran alima. Allah ya kasance godadde ne, Allah masani. Ya ake gode ma Allah? Maimunatu, ya zaki gode ma Allah? Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha, inda Maimuna za ta yi sallolin ta biyar, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, wa samat shahraha, da a ce Maimuna za ta azumci watan Ramadana
Ya zuwa.
Wa mai zuwa yanzu wata ɗaya ne da kwanaki, wa hafizat farjaha, Maimuna ta tsare farjinta, ba za ta yi je ta yi zina ba, ba za ta je ta yi maɗugo ba, ba za ta yi istimna'i ba, wa hajjat baita rabbiha, da a ce Maimuna za ta je ta ziyarci ɗakin ubangijinta, ki sauke farali, ki aikin hajji, wallahi tallahi idan baki yi mijinki biyayya ba, waɗancan ayyukan duk sun rushe. Domin manzon Allah a ƙarshen hadisi sai ya ce wa ata'at ba'alaha, sai kin wa mijinki biyayya, kila laha, za a ce da ke udkhul jannata min ayi abwabin shi'ti, shiga aljanna ta ƙofar da kika ga dama. Cikin godiya da zaki wa Allah shine ki zauna ki wa mijinki biyayya. Shi shugaba ne a gare ki, shi oga ne a gare ki, dan Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Bayan nan Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mu mazaje mu ne tsayayyu jagorori akan ku ku mata. Suleiman yanzu shine mai gidanki, shine oganki, shine wanki, shine mijinki, shine matsayin babanki. Akwai wani hadisi na mata, har yanzu mun rasa littafin da hadisin yake, wai duk matar da ta ɗauki miji a matsayin uba za ta mutu. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Bari in gaya muku gaskiya tsakani ga Allah, mu maza da kuke ganin mu mutane ne masu sauƙin kai. Haka ne Allah ramma? Tsakaninka da Allah, Allah ramma, ba mu da sauƙin kai?
Muna da sauƙi.
Muna da sauƙin kai.
Taushi.
Ga taushin hali. Ba ku gano mu ba ne. Inda kun gano mu da kun ci banza.
Wallahi.
Wallahi tallahi da kun ci banza. To ku kuna ganin kawai duk duniya kowa jahilai ne, ku ne masu ilimi.
Wasu ne.
Kowa wawa ne, ku ne masu wayau. Kowa bai gane ba, ku kuka gane. Kuma lali ku ne ba ku gane ba. Ya ke Maimuna, ki zamto mai da'a ga mijinki. Shi yasa Allah ya ce fasalihatu.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Allah ya ce fasalihatu, mataye na ƙwarai, qanitatun ay muti'atun, masu da'a ne. Annabi Muhammadu Ba ku yi Annabi salati ba.
Sallallahu alaihi.
Annabi Muhammad ya ce ayyuma imra'atin matat wa zawjuha radin anha dakhalat aljanna. Duk matar da ta mutu mijinta na mai yarda da ita, yar aljanna ce. Maimuna, dan Allah ki shiga cikin wannan hadisi. Dan girman Allah, Maimuna, ki shiga wannan hadisi. Ki dubi Allah, ki dubi soyayyar da ke tsakaninki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ki shiga wannan hadisi. Ki mutu mijinki na mai yarda da ki, za ki shiga aljanna. Abu na biyu, ki zamto qurratu ainihu, sanyin idanunsa.
Wanda za su yi.
Ki duba Asiya fa, duba Asiya. Wallahi Maimuna, idan kika samu matsala a auren nan ko, wallahi tallahi matar Fir'auna ma ta fi ki morewa. Jama'a, duk duniya za a kuma kwankwalatin fanfararren tsinan ne irin Fir'auna?
A'a.
Ba kuma ansa ba. Amma ku dubi ba Asiya, mutuwa ta raba ta da mijinta.
Ƙwarai da gaske.
Magana idan za ta da mijinta fa, ki dubi bala'i da masifa da balbalin bala'i irin na Fir'auna, wallahi tallahi sai da Asiya ta shawo kanshi. Wa qalat imra'atu fir'aun.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك.
Lokacin da aka tsinci Annabi Musa fa, Asiya da ta fahimci Annabi Musa zai kashe, ai Fir'auna zai kashe Annabi Musa, kuma ita da Fir'auna ba su bayuwa ba. Ba su bayuwa ba. Kawai sai ta kalli Fir'auna. Akwai wani kallo da mata suke wa maza sanda za ka ɗau kuɗi ma ka bayar ba ka sani ba. Wallahi ba ku da hikima ne. Tab, ai ni da mace Allah ya ce ni Allah rama, ai da na anshi kuɗin mijina.
Da an garkon miji kenan.
Da cikin da ake riƙon miji. To ba ku da hikima, ba ku da basira. Da ta kalli Fir'auna wani kallon so, tana dan ita ba hararar shi take ba, ita ba ta kura masa ido ba, kuma ta yi murmushi. Aka dan mai fari far, sai ta ce qurratu ainin li walak, sanyin ido na, sanyin idonka. Shi kenan ba. Kawai kallon Fir'auna ta yi, me ta ce mishi? Qurratu ainin li walak, sanyin ido na, sanyin idonka, la taqtuluhu, kar ka kashe shi. Shi Case close, ya ce an fasa.
Ya ce an fasa.
Ba ku da hikima. Wata ban za su yi magana da mijin sai ta tsaya ta riƙe kwankwaso. Ka ce me?
Duka za ta yi.
Ke zai ki kwarjini wurin mijinki.
To.
Annabi Muhammadu Ya ce mata ta kware, allazi iza nazara ilaiha sarratka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita ce wacce da ka kalle ta za ta saka mai farin ciki. Maimuna, duk sanda mijinki ya shigo ya dawwama cikin farin ciki. Yanzu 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 nan kafin mu fito, wallahi tallahi Allah shine shaida, da aka min wani abu sai da na ba da kyautar sabuwar waya.
Allah.
Wallahi waya sabuwa fil, nace canza wayar. To ke baki da hikima, ba za ki jawo hankalin mijinki ba yadda da ya zo za ki zame mai sanyin idanu. Abu na uku, Maimuna, hanyar da za ki burin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, duk sanda mijinki yake cikin wata matsala to ki nuna mai ke kin fi shi damuwa.
Gaskiya ne.
Amma mijinki da cikin damuwa, ko ya yi asara, ko ba ya albashi ba, ko ta jarabawa ta same shi, ki zo kina tafiya a tsakar gida, ai yare iye Allah gidugo, Allah gidugo, murna ma kike masifa ta samai.
Za ki sani.
Allah ya kiyaye. Idan aka yi sa'a mijinki ya taba tauri, za ki ga Allah gidugo kuwa. Wallahi wasu ka kula da kyau, in masifa ta samu mazajensu murna suke. Kina murna jarrabawa ta samai,
Inna lillahi.
kuma kina jiran ke ma a sa ki cikin son matan ƙwarai, to ba ki ciki, ke ba ta ƙwarai ba ce. Abu na huɗu, Maimuna, ki tsaya matsayin da Allah ya ije ki. Duk abin da mijinki ya kawo ki saba da Allah ya sa masa albarka. Allah ya baka wanda ya fi shi, Allah ya amfana, Allah subhanahu wataala ya sa mu hira wannan abu da ka kawo a gidan aljanna. Maza muna son wannan.
Ƙwarai da gaske.
Amma idan Allah ya jarrabe ki kina kushe mijinki, duk abin da ya kawo bai yi ba, bai miki ba, sai kin nemi bakan magana kin dasa masa, to za ki jawo kanki masifa. Ke da kayan shafa tun na aure, ki koma shafa mai gurguwa da ƙafafunki, da ƙafafunki ki koma shafa mai gurguwa.
Ai kin samu matsala. Wallahi kin samu matsala. Duk da yanzu sanyi ne ya fi riƙon jiki. Amma ai da kin samu, ya ma sunan mayukan na masu ɗan kyau, irin su Dora.
Malam, kana musu talla.
Eh, ku ɗan ƙara min wani. Na'am, su coconut, su mene? Na'am, banji. To ku dai kuka san mayuka. Idan mace na kyautata wa mijinta, sanda zai ɗauke ta su tafi shago ta zaɓi man da take so da turaren da take so, shi ma bai sani ba.
Gaskiya.
Malama Maimuna, ki fara sallar walha, ki dinga sallar walha da safe. In kina zaune a gida ba kya komai, maza yi alwala, ita nafila a sujuda, ki ta roƙon Allah: Allah ka makala ni a zuciyar Suleiman, Allah ka ɗafa ni a zuciyar Suleiman, Allah ka cire mai tunanin kowa sai nawa. Ba haramun ba ne. Ya Allah, in yana tsaye ka nuna mai gani a tsaye. Allah, in yana zaune ka nuna mai ga mutane. Ya Allah, in yana cin abinci ka nuna mishi na yi loma ɗaya, shi ma yayi loma ɗaya. Haka kawai sai kiga kullun san kina ƙaruwa a zuciyar wa mijinki. Maimuna, daga cikin hanyar da zaki nuna ma Allah godiya shine yanzu ki yadda ke marainiya ce. Allah ya anshi rayuwar mahaifinki. To wannan mahaifin naki da Allah ya anshi rayuwar shi, Allah bai yi alƙawarin zai wulaƙanta ki dan babanki ya rasu ba. Amma duk sanda kike tuna ke marainiya ce, to in Allah subhanahu wataala ya so ya yarda, ke ba za ki abin da za ku saba da mijinki ba. Albarkacin wannan abin sai Allah ya sanya ma aurenki albarka. Maimuna, yana daga cikin hanyoyin da zaki nuna godiyarki ga Allah subhanahu wataala, ki nisanci hudubar miyagun ƙawaye. Kar ki yadda wata ƙawa ta ɗora ki akan keken ɓera, ita bata hau ba, ke ta sauko da ke ba za ki iya hawa ba. Ya ke Maimuna, ki yawaita karatun Alƙur'ani. Inda hali ki tambaye shi azumin Litini da Alhamis, kar ki daga ƙafa. Idan da hali, ko da raka'a biyu biyu da daddare ki dinga tashi kina nafila. Allah madaukakin sarki ya ce: Innama yu'minu bi ayatina allazina idza dhukiru biha.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا.
Bayan nan.
خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Tatajafa junubuhum anil madaji.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا.
Wa mimma razaqnahum.
ومما رزقناهم ينفقون.
A suratul Sajada Allah ya ce: Inna ma abin sani yuminu bi ayatina allazina, masu imani da ayoyin mu su ne waɗanda idza zukiru bi ayati rabbi bi ayati, inna ma yu'minu bi ayatina allazina idza zukiru biha kharru sujada. Idan aka yi musu wa'azi da ayoyin Ubangiji sai su ba da suna masu sujuda. Wasabbahu bihamdi rabbihim, suna tasbiha da gode ma ubangijinsu, wa hum la yastakbiruna, alhali ba sa girman kai. Ki farka ki dinga nafila cikin dare, kina: Allah na gode maka, Allah na gode ma da kar baka anshi rayuwata ba sai da na ga aure na. Yan mata nawa ne suke kabari yanzu ba su ga bikin su ba? Kai, satin da ya wuce, alaramma, akwai auren da aka ɗaura yau, washe gari amaryar ta rasu. A akwai wanda aka ɗaura yau kuma washe gari angon ya rasu. Wani ma ce da zai cika mai ɗan ta zai dace. To Maimuna, Allah ya kiyaye, Allah ya kuma kiyayewa akan kiyayewa, Allah ya tsare. Ko gobe aka ce kin mutu bayan ɗaura auren nan, ai ya fi dai a ce kin tafi lahira ba miji. Allah ma dai ya kiyaye ko? A ce sai kin ga bayan sanyin nan za nan zaki mutu, ko bayan wannan shekarar, ko dai karanci ke ma ki ga auren ƴaƴanki. Ai an rage. Fatan mu dai Allah ya sa mu cika da imani. To saboda lokaci, Maimuna, ga wasu shawarwari zan baki guda 10, in kika riƙe su zaki zauna lafiya gidan mijinki. Ba abin da zai raba ki da mijinki sai mutuwa. Abu na farko, ki riƙe tauhidi.
Ki riƙe mene? Ba ku amsa min ba. Ki kaɗaita Allah, ki yadda ba wanda zai kashe miki aure sai wa? Babu wanda zai zaunar da auren ku lafiya sai wa? Dan Allah Maimuna, banda zuwa kawo wurin malam mai fallasa, dan Allah karki ji. Wala ba abin da zai fallasa miki sai ƙarya. Wani magani da za a kawo miki, wannan na sha, wannan na shafawa, kin sha banza, kin shafa wofi. Magana mai daɗi tsakaninki da mijinki duk tafi wannan na sha da na shafawa. Kwalliya, ki cancaba ado, kayan aurenki da aka yi miki, ki dinga taɓa kumfa safe da yamma. Kar ki yadda kayan da mijinki ya fita da safe ya dawo da yamma ya same ki, ƙazama ce ki. Kin zama ƙazama. Buga wanka, ki ɗauki wani ɗauri kaman za a busa ƙaho. Akwai wani ɗauri da kuke yi, bayan an ƙulla kan sai a sako wani fefe haka gaban goshi. La haula wala quwwata illa billah. Wato da kun san sirrin wannan ɗaurin ko, da kun dinga jan 2000, 5000 hannun mazajen ku. To ba hikima. Wata sai ta kulla kanta yadda ka sanya duku. Ke za ki farin jini wurin mijinki. Dan wanka, in kin yi sabon kitso, dan matsa da gashinki, ai da ɗaurin a dan fara hango rabin kitsa. Allah ji kan Jamila ba dan ta mutu ba. Kin ga masu kitso 100 ba ɗaya. Sai a sako 19 nan wurin.
Na'am.
Ki dinga irin wannan kitsa. Kar ki yadda dinga miki kitsan maman yawo irin arabu lafiyan nan. Kawai ki je da ƙuruciyarki a yi miki kitso guda huɗu. Kaga kan wata yadda ka san tunkuza, ya za ki farin jini wurin mijinki? Ai miki kitso kaman guda 366.
Kamar da Hajiya Sumayya take yi.
Irin yadda Hajiya Sumayya take yi, karamar lahu wajaha. A ce in za ki tsifa, karanci sai kin kwan uku kina tsefa kanki, shine kitso.
A fara ido ido ba gani.
Amma wata fa ran da ta yi tsifa, ranar za a yi salon, ranar za a yi kitso, ina ba ki haɗu ba. Ɗan wanka mai mu, ɗan wanka. Babin da ke bayani akan taɓa kumfa, ki ɗan wanka. Da dama wasu abin da ke kashe musu aure ƙazanta. Kuma ƙaranci ƙaranci ki dinga brush sau uku. Da safe ai brush, da rana ai brush, da daddare ai brush. In ma kina so ki tattalin makilin ɗinki, to a ɗebo miki dalbejiya, ki saba da asuwaki, haƙoranki za su yi fari tas. Amma kar ki zo kuna magana da mijinki yana ɗan shafa gashin bashinki, a bakinki na wari, bakinki na wari. Ya kamata ki gyara wannan gabar. Maimuna, abu na uku, yanzu fa ke darajar ki ba irin darajar su waye ba ne. Yawa ƙawanki wance da ƙawarki wance da duk yanzu ke first class ne, ke ba ajin su ba ne. Duk wacce take so ta zama daidai ke yanzu ta fito da miji. Mata aure martaba gare ta, kima gare ta, falala gare ta, daraja gare ta. Saboda haka ba laifi ba ne a gidan mijinki ya zamto tafiya ki ta canza. Wasu za su zo su ce, "A daga aure ji wata tafiya." Eh, in dai yana so da ɗan gasa. Kar ki zo kina wata tafiya inda aka saba ganin ki kafin aure ki. Ki canza wa tafiyar ki suna. Carab carab cararab cararab carab carab carab, haka za ki dinga tafiya. Ku ƴan kwarkwasa ne, ƴan kwalisa ne. Duk matar da bata da sinadarin tattaro hankalin mijinta a cikin gida, wallahi za ta je ta jawa kanta. Kun dai gani yanzu yadda zawarawa ke ɗaukan wanka. Wata fa yaranta shidan ka ganta zaka rantse budurwa ce.
Wallahi.
Kuma lokacin da take gidan miji, yadda ka san yar wajen inno mai kalwa, haka za ta zauna ta mudu mudu da kazantar masifa. Amma yanzu an sake ta, duk wani ɗinkin zamani sai ta ɗauka. Duk bayan sati kwana 10 ta je a goge mata kaushi. Idan ta ɗau wanka za ka rantse da Allah budurwa ce, yau kwa yayanta shida. Amma ke budurwa sabon jini, kin zauna yadda kika san ka kide, kin kibshe wuri guda.
Ya za ki kwarjini wurin mijinki? Maimuna, abu na huɗu wanda zai taimake ki wurin zaman aure, magana mai daɗi. Kar ki yadda ki zama wakiliyar sharri a wurin mijinki. Kin kosa mijinki ya dawo, ki bashi labari, ai ku Hajara ta mutu, Barira ta karye, ka ji abin da ya samu Lantana?
Inna lillahi.
Ta gama talge fa, tana shirin tuka tuwo, ɗanta ya je ya taɓa tukunya, talge ya kwararo, kaga tun daga nan har nan duk ya babbace. Ya za ki farin jini wurin mijinki?
Kullum bala'i.
Kullum tallan masifa. Me Alqur'ani ya ce, ana ramma? Wa qul li ibadi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Inna shaytana.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytana.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ya ce wa qul li ibadi, ka gaya wa bayina, ya qul allati hiya ahsanu. In za ku yi magana da mazajen ku, ba Hasan ake so ki gaya wa mijinki ba, Maimuna. Shi Suleimanu ahsanu ake so ki gaya mishi. Magana da tafi kyau kyau ita ake so ki gaya mishi. Inna shaytana yanzagu bainahum, shi dan mai zamiya ne a tsakaninku. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Lalle shaytan ga dan adam mai bayyanar da kiyayya ne. Maimuna, dan Allah ki dinga mai abinci mai daɗi. Dan Allah Maimuna, ki tattaro hankalinki lokacin da zaki dora sanwa. Maimuna, duk wata basira da Allah ya baki dan abinci ya daɗi, ki zo ki zuba wa mijinki. Duk matar da mijinta ya saba da abincinta, duk daɗin abinci a waje bai jin daɗin shi. Haba Maimuna, cikin hanyoyin da zaki ba auren ku ya lasting, ki gyara wa mijinki abinci. Abu na gaba, Maimuna, ki mutunta iyayen shi. Da ba su haife shi ba, da ba ki aure ba. Da Allah su ci darajar ɗansu. Ke ma sai Allah ya sa a daraja mahaifiyarki. Ke ma in Allah ya tsawaita rayuwarki, ke ma surukanki sai su daraja ki. Ni mata mamaki suke ba. Suna da hadisansu wanda ma anzalallahu biha min sultan, amma wurin aiki kuma ba su aiki da shi.
Gaskiya ne.
Cikin hadisan mata akwai ciwon ya mace.
Ya mace.
Na'am. To ita uwar miji ba mace bace? Ciwon ta ba naki ba ne, munafuka algunguma. Ta haifi ɗa, ta ci kashin shi, fitsarin shi, tumbudin shi. Rana tsaka ki zo ki auren mata ɗa, kuma ki ce za ki kafa mata doka. Jama'a, daidai ne? Da Allah, dan girman Allah, Maimuna, cikin tarbiyyar da muka baki, ba mu baki tarbiyya ki je ki daka uwar miji tsawa ba. Wata ban tana bala'i, uwarka uwarka ce, kuma uwar shi uwar shi ce. Ai ba ki gane ba ne, Maimuna, uwar shi uwarki ce, kuma uwarki uwar shi ce. Shi ne darasin. Ubanki uban shi ne, kuma uban shi ubanki ne.
Gaskiya ne.
Wannan auren da ya shiga tsakaninku, ke kin haramta, a mahaifiyarki ta haramta a gare shi, shi ma ke kin haramta ga uban shi.
Gaskiya ne.
To ai tun da Allah ya hada wannan jollof din, kamata ya a ce a sa mata kabeji, ta ji cucumber, ta ji carrots, ya sunan waken gwangwanin nan?
Green bean.
Green beans. Yanda jollof din za ta yi daɗi. Maimuna, dan girman Allah ki mutunta iyayen mijinki. Abu na bakwai, Maimuna, kayanki kayanki ne, kayan mijinki na mijinki ne. Dan Allah, dan girman Allah, wannan mecece? In dai ta mijinki ne, in ba shi ya ce samun caji ba, ɗauko min waya ta, ba ruwanki da wayar shi. Mabahusa, uwar 'yan bincike. Akwai fa masu farkawa tsakar dare, sai ta kada hannu haka, ya mutu daga sai ya mutu, sai ta shiga wayar shi. Jama'a, mai Hausawa suka ce, ƙazantar da ido bai gani ba. Ki ce ki lakuto kanki man tega, ki hana kanki bacci, shi yana can yana munshari.
Allahu akbar.
Dan Allah, dan girman Allah, ba ruwanki da wayar shi.
Kala ina tsoron su wallahi.
Maimuna, dan Allah, dan girman Allah, kar ki je ki lakuto mana mantega, dan Allah.
Tunda kina da wayarki, riƙe taki. Yana da tashi, ya riƙe tashi. Idan ma da wani abu da kike son kallo, bari in ya dawo ki ce dan kamo mini
Kalla tare.
Wa'azin walimar mu, mu dan kalla tare, ba laifi.
Shi zai iya bincike nata. Da halal.
Kuna kan 3 seater, a dan dora ta kan 2 seater ku harbe. Ya halatta musulunci ko bai halatta ba? Allah ka gafarta mana.
Ana shi an ba shi dama ya bincike nata.
Maimuna, ina haɗa ki da Allah, da girman Allah, ki zamto mai gaskiya tsakaninki da Suleimanu. Duk abin da za ku ya zamto gaskiya. Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u sadiqina.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Qala Allah, Allah da kansa zai ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Yau ita ce ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Idan kika zama mai gaskiya ba a duniya ba, har a lahira gaskiyar za ta amfane ki. Maimuna, ki dubi girman Allah, ki yawaita addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaruddul qada'u illa du'a. Babu abin da ke canza kaddarar da Allah ya rubuta za ta samu bayi sai addu'a. In ji kina roƙon Allah, auren ku zai yi albarka. Ba Allah ne ya ce qul ma ya ba'u bikum rabbi.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Faqad kazzabtum.
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ya ce qul ga ya musu ma ya ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Idan ruwan Allah da ku in bacin addu'ar ku. Ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wallahi Maimuna, ki ce alhamdulillah. Wannan bikin bikin farar kaza ce. Wallahi dole balbela ta niƙo gari. In baccin kamfin ɗin agaji da ake yi a Bauchi yau, da kin ga ruwan malamai, Maimuna, wallahi da kin ga kara. To wannan walimar ita ta hana mu tafiya, domin idan muka tafi ba mu zo walimar nan ba, mun ci amanar ki, mun ci amanar mahaifinki, kuma mun ci amanar Allah, domin zumunci bai ce haka ba.
Gaskiya ne.
To shi yasa muka ce wasu su yi gaba, mu ma muna kan hanya. Ina tsakiyar wa'azin nan sai ga talatalan malamai, uban yan gayu kenan, Muhammadu Sani Al-Mufti. Ku ce Allahu akbar.
Handsome Sheikh.
Hanson Sheikh. Talatalan malamai kenan. Shi wannan ya wuce dawisu talatalo. Za ku yana ɗan tattalewa haka. Allah ya ƙara albarka. To Maimuna, barin ɗan takaita nasiha ta akan ki a haka. Abu na ƙarshe da nake miki wasiya da shi shine haƙuri. Shi yasa da an zo biki za ku ji ana Allah ya ba da zaman Allah ya ba da zaman haƙuri, Allah ya ba da zaman To wannan haƙurin in kika yi da mijinki, a to ai ya ishe ki wa'azi, ya ishe ki ishara.
lahiya. haƙuri.
Ba ga mahaifiyarki nan ba, ai mutuwa ta raba su da babanku.
Ƙwarai.
Na rantse da Allah, insha Allah da yana raye da har yanzu suna raye, sai dai ita ta riga shi mutuwa. To a tsarin Allah sai Allah ya ce shi ya riga ta. To ko wannan kadai kika kalla, ki taso ki ga yau Allah ya nuna miki aurenki, mamarki ta aurar da ke bayan rasuwan babanki, ai arziki ne. Wata an saki mamanta kuma babanta ya rasu. To yanzu inda za a yi taron ma karkasawa za a yi. Can dangin uba suna yi, can dangin uwa suna yi, ke ma kina naki taron wuri daban, amma ke sai Allah ya tsare miki mutuncinki, ya daraja ki, a gidan babanki ake aurenki. Jama'a, wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Don Allah Maimuna, duk ki duba waɗannan abubuwa, dalilin wannan haƙurin Allah sai baki aljanna. A gurguje saboda ɗan uwa ya zo, Malam Muhammad Sani, kai ma Malam Suleiman, ina ma wasiya ka ji tsoron Allah. Ina ma wasiya ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Wa laqad wasayna alladhina
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Mahallin shahid, Allah ya ce wala qad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum. Hakika mun yi wasiya ga wadanda muka bayo littafi gabaninku, wa iyyakum, da ku kanku, an taqullaha, da ku ji tsoron Allah. Suleiman, ka ji tsoron Allah al'amarin Maimuna. Abu na biyu, ka sani ita mace ce mai rauni ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hajjinsa na ban kwana ya ce istausu bin nisa'i khaira, ina muku wasiya alkhairi dangane da mata. Sulaimanu, ka tuna cewa Maimuna mace ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almar'atu kazil, mace kaman kashin haƙarƙari ne. Idza arada an tuqimaha kasartaha. Idan ka ce sai ka miƙar da Maimuna, sai ka same ta 100% yanda kake so, karya ta zaka yi. Wa kasaratuha da laquha, karya mace kuma sakinta. Da ka saki mace ka karya ta. Ka tuna cewa mahaifinta ya rasu. Don Allah ka riƙe wannan amana da za mu baka. Suleimanu, ka dubi girman Allah, ka dubi girman Allah, ka dubi girman Allah, ka riƙe maraicin yarinyar nan, ka yi haƙuri da ita. Wata rana zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta lulluɓe fuskarta cikin dare, ta zo ta samu wani sahabi, ta ce ina haɗa ka da Allah, don girman Allah ka aure ni. Ta samu kalmomi masu daɗi ta gaya mashi, sai tausayi ya kama shi, sai ya aure ta. Lokacin da aka kawo amarya, ashe ido ɗaya gare ta. Gashi Allah ya jarrabe ta, irin matan nan ne masu son kallon miji. Idan ta yi hakan na gaya miki, basira kenan. Wallahi baya so a cikin ransa, tunda ido ɗaya gare ta, amma da ya tuna ta ce don girman Allah ka aure ni, haka nan ran shi bai so, amma zai dinga murmushi, yana kallon ta yana murmushi. To ma Suleimanu, mu Maimunan mu ma ido biyu gare ta, yar Maimana.
Yana ma san.
Eh, kuma mana Suleimanu, ai kai kace kana so, ai da baka ce kana son ta ba, da ba mu baka ita ba, ko baka ba ne?
Ƙwarai.
Jama'a, wa ya ce da son ta?
Shine.
Ko Maimuna ne ta ce dole dole sai an aura mata shi? Wa ya fara zuwa?
Shine.
Wa ya kasa ya tsare? Wa ya ce ko Maimuna ko lahira? Abba da Allah, Malam Suleimanu.
Ya kawo kuɗi kuma.
Jama'a, sadaka muka ba da Maimuna ne? Bai biya sadaki ba. Allah ramma, ai Allah ya magana ko wa in aradtu musibdala zawjin makana zawjin.
أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا.
Wala ta'khudhu minhu shay'a.
فلا تأخذوا منه شيئا.
A ta'khudunahu.
تأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Wa kayfa ta'khudunahu wa qad afdha.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Mahallin shahidi, Suleiman, wa akhadna minkum mithaqan galiza. Ka tuna Maimuna fa ba kai kadai ke neman ta, amma ta riƙe maka alƙawari. Haka kawai yake je cikin gida baka samu Maimuna ta tasa hoton Suleiman a gaba kadai ke ta dariya. Haba Suleiman, ka ji tsoron Allah, ka dubi wannan alƙawari galiz wanda Maimuna ta riƙe maka shi. Misaƙan galiza, alƙawari mai kauri, mai ƙarfi. Abu na gaba, Malam Suleimanu, ba a yi wa mata ƙarya. Duk kusancin nan da ke tsakaninmu da Maimuna, ka fito mata a Suleimaninka. Kar ka yadda ka ci bashi don ka faranta mata rai. Kar ka yadda ka an so kayan mutane don ran Maimuna ya daɗi. A'a, Maimuna tana nan a matsayinta na Maimuna, kai kuma kana na matsayinka nawa? Suleiman. Abu na gaba, kai iyayenka wurin tsara haƙoƙinta da Allah ya ɗora a kanka. Kai ma akwai haƙƙi 10. Dole ka ciyar da Maimuna, dole ka shayar da Maimuna, dole ka tufatar da Maimuna, dole ka kula da lafiyar Maimuna, Dole ka kula da mazaunin Maimuna, dole ka koyar da Maimuna ko ka tura ta inda za ta je ta koyo. Dole ka mutunta Maimuna, dole ka mutunta iyayen Maimuna, dole ka siya wa Maimuna kayan kwalliya da kayan tsafta, kuma dole ka kula da rayuwar Maimuna. Amana ce Allah ya dora a kanka. Askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم.
Allah ya ce ku zaunar da matayenku haisu sakantum min wujudikum, inda kuka samu wurin zama gurgurdan ƙarfin. Ba ƙarya. Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin, kar ku cutar da su don ku kuntata musu. Sahabbai suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, me haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Annabi ya ce an tut'ima idza ta'imt, dole ka bata abinci. Ba inda aka ce mata su za su je su nema ma kansu abinci. Wa taksuwa idza tasait, ka tufatar da ita idan ka tufatu. Wala tadribul wajaha wala tuqabbih, kar ka bugi fuskarta, sannan kuma kar ka kushe ta, kar ka kushe ta. Ita mace duk yanda take da muni ba ta kwantai. Mu ma maza duk yanda muke da muni ba ma kwantai. Yanzu wata tana nan duk duniya ba wanda ya mata a duniya sai Malam Muhammadu Sani. Ita kuma abin da ke burge ta idan ya kwamo gilashin nan, Naziru kenan. Wata kuma ba wanda ya mata a duniya sai Alarama. Shi kuma inda babu akan saka hula ne da yabo. Za ki ga wata ita kuma Alarama Ismail bai mata ba, ita kuma Alarama Khamis ne ya mata.
Dakta ne ya kira.
Bana musu.
Dakta ne.
Dan dabas da shi. Wata kuma za ki ga dukkan ba su yi mata ba sai wasai ni.
Sai dakta.
Ita na so ta ga mijinta rumbuɗeɗe. Allah ka rumbuɗa mu a gidan aljanna. To zan tsaya a nan wurin, inda muka yi daidai Allah haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana.
Amin.
Za mu kira ɗan uwa Malam Muhammadu Sani ya rufe mana wannan taro da addu'a. Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Muhammadu Sani, bismillah. Allah kai ki. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallah.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da muka yi, muna tawassuli da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan aure Allah ka sanya mai albarka, Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya ba su zuri'a na gari. Sauran wa'anda suka ma'aurata, Allah ya zauna da su lafiya. Mata masu ciki, Allah ka sauke su lafiya. Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka sarki ka ba mu arziki mai yawa mai albarka. Allah ka ba mu talauci duniya da lahira. Yan mata waɗanda ba su samu matsayin kaiwa haka ba, Ubangiji Allah ka ba su maza na bayi. Zaurawa ma su ma Allah ka maida su. Ya Allah, muna roƙon
Wata ba za ta koma ba, Allah kuma ya ba ta
wanda ba za ta koma ba, Allah madaukakin sarki ya ba ta na bayi. Wanda kuma za su koma, Allah madaukakin sarki ya ba ni ikon koma da su. Allah madaukakin sarki kai wa ƴaƴan mu albarka. Allah kai wa rayuwar mu albarka. Allah kai wa rayuwar mu albarka. Allah ka tsare mu daga dariyar makiya. Allah ka tsare mu daga dariyar makiya. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Da jihohin mu da unguwannin mu da gidajen mu, ka ba mu abin da lafiya za ta ci. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Iyayen mu suke sanadin zuwa mu duniya, waɗanda suka rasa cikin su, Allah madaukakin sarki ka sa su a aljanna. Wanda muke tare da su, Allah ka sa mu da su lafiya. Wa sallallahu ala abdika wa rasulika nabiyyi wa radiyallahu an sadatina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa an.